Yau an ɗauka ina amarya ce mata ga ango a bakin ƙofa yanzu ya buɗe fuska.
Da mai zuwa a zagin mutane, Aisha Sa'is. Ga tsirecin ta ya zagaya ko ina, ta kasa auruwa. Ga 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 in ya musu yawa. Ni na san duk nacin da suke yi na suna so mu zama iri ɗaya ne. We can never be equal.
Haba Mama Delu, dillaliyar ƙwaya. Eh, zai kai na kula dillaliyar roci. Wannan abu kuma da kika zo ƙasa mai tsarki kike ta ambatan shi, yar kaza yar kaza, ke ma ga bidiyo ga audio nan kirikiri. Kun kwanta da mace kina ta mata wasa da nono, in ba dan iska ba. Ai kenan da ni da ke duk tare ya ma da inji Fulani, amma ni a da hin ana mutazawwija. Kin gane ma a dawwal mashakil ma'aki ana mutazawwija. Kin gane? Ki tambayi almajirar taki, ko da ke ita ma bata iya Larabci ba. Daidai uban gidanki na Rariyar dan gidan Maryam Tinkiya ya fassara miki da hin ana mutazawwija. Kin gane? Kuma mijina bayya jin Hausa, sai ki da Larabci. Kin damu tsiraici tsiraici tsiraici. Wannan fa kaman fyaɗe ne, abinda maza suka kama ka suka yi maka. Ni inda nake so ki burge ni, wanda na yi na tuɓe na tura ma wata ko wani ko na bashi a wayata, shi za ki kawo. Amma wannan tun kafin ma a zo a faɗi, ni na je na zo na fara faɗa, na ce an yi min. Nana Khadija, za ki mutu da sai kin ga nata insha Allah, kuma nata mai lasisi. Kuma wannan Ka'aba da kike fraudin ba ta ubanki bace, ba ta tsohonki bace, ke kin zo kuma da kike gori mutum ya zo ɗakin Allah a goman ƙarshe a watan Ramadana da yake ɗebabbiyar albarka ce, ke kwasassa barbaɗaɗɗiya, goman rahama, goman gafara, goman yan tabayi, kike zage-zage kina faɗan mugayen kalmomi, wai kin zo Saudiya wai kin tsine ma wani. Ke sai kin zo mu lail wani har kullum sai na dafa Ka'aba in dai a Maka nake, na ce Allah ya bi min haƙƙina akan ki, saboda ni ban san ki ba. Na dai san ki a duniya nake shiga miki faɗa, kika zo kika shiga faɗan da ba naki ba. Ita almajirar taki, ashe ke baki ga bidiyon ba, ita ta tura miki. Haka nake son game din. Yanzu ma gashi almajirarta, yar gidan Baba Hamisu mai wari, da kika je Najeriya ubanki ya mutu ya ci hanya, Hamisu Gurgu yana can ana mishi azaba, bata je ta miki gaisuwa ba. Amincin kenan, ubanki ya ci taya, bata taba zuwa ta miki gaisuwa ba, sai da kika yanzu kuma wai ta zo don rashin me zan ce zuciya, wai kika je kika da ne ko da yake can ku je ku karata. Amma ni yanzu mata aure ce, kuma mijina baya jin Hausa. Dan me zan biye magantali college, gantali titi? Ke ba zan fayi irin naki ba fa. Haka nake riƙe da mijina gam. Ni duk wani mushakin da wani menene da ne an wuce nan da ne in biye miki bi ta yi. Kin kasa ma da Babiyana bare ni Babiyana. Ke kuma in baki amsa da ta ce ba za ki aure ba, ni ma haka ta ce min, ni ma haka ta ce min, ta ce ba zan aure ba. Yanzu kuma sai ubanta ya aure ni ko kuma ya ɗauran aure. Ai ɗan ƙanin babanta ce, karki manta an ce ƙanin tsohon shi ya ma tsohuwa ciki ta haihu aka same ta. Wallahi in baki hankali ba Babiyana, bakin wannan dillali ya ƙwayar sai ta kama ki. Ainihin gogen hadda tun da na ji an ci da bakin ki kin faɗa kin ce roci katan katan kike kawowa, kin fi ƙarfi na. Da ma Allah zai sa tsautsayi ya sa ki taho da ita ko sace ɗaya Saudiya ne. Dan Allah ki sa layin ki kawo shi Saudiya, na rantse da Allah a kundume miki kai mu huta. Dan Allah dan Annabi da ya niki kawo wannan roci nan gari, ki kawo inda hukunci yake. Wallahi azimu na rantse da Allah, minti kaɗan ya yawa kin bakonci lahira, ya ki je ki girbi abin da kika shuka. Ni na isan biye wa dillali ya ƙwaya, aikin fi ƙarfi na. Mama Sadiya, ke ba ba sa'a mu bace. A gaya miki tun ban da nono cikakke nake kallon ki, na rantse da Allah. Babban yayan mu mata ce kin girme ta, bare ni ta shida ko ta biyar. Wane ne? Ai wannan aiki na manya ne, sai dillalan ƙwaya irin ki. Yawwa, anti infection, ki fara gamawa da Babiyana. Kuma da kika ce ke kin fi ƙarfin ki faɗa da ni, ina so mu zamo ɗaya, ke ba za ki biya mu. Kuma me na mun bidiyo? Yaya kike tufka kina warwara ƙaryar da kika ce na miki? Gashi nan a buɗe, kin ce baya baki abinci, yakki za ta yi karuwanci. Kuma kika zo kika ce ke akan abinci ba za ki zage shi ba. Ai ba ƙarya nai ba. Duk abin da za a yi miki ana kunna sautiya. Qul hatu burhanukum in kuntum sadiqin, ko Allah ma haka ya faɗa. Saboda haka ki je can ki ƙaraci rajajin rayuwarki. Ni wallahi azimu ba ni da lokacin ki, kin gane? Tunda na shiga daga ciki ba abin da ya dame ni da ke. Can ki je ki ƙarata. Ai kamata ai tunda kin isa yaya Sheyi Tinubu, ke wata shegiya ce a Najeriya da kika zo Saudiya.
Sai ki sa a nemo ni duk inda nake. Ɗazuma da muka wuce aka ce kin wuce. Na ce gwara ma da Allah bai sa mun kwashi ƙurar zunubi, dan ke ba Saudiya kike zuwa ba, hajji hajijiya kike, umara kuma wallahi azimu da ma kwanciya kike a gida. Wallahi dan kina zuwa ne dan ki tsine wa mutane, kuma tsinuwar take dawo miki, ake miki fahuwa raddun bas kin kasa ganewa saboda jahila ce ke. Nayi challenging ɗinki, idan kika karanta Fatiha daidai, Sadiya, kika karanta Fatiha daidai, babu gyara na menene na menene, na huruf, na komai na komai, da tajwidi da komai da gunna, kika ciccika wa'annan abu, wallahi al'azimu daga ranar zan yi bidiyo in baki haƙuri. Amma fa ke jahila ce, mu ba mu sani, amma fa ke jahila ce. To ya za a in kula jahili? Ai da aka mata yake sa a kamo ni duk inda nake, ki yi min hukunci. Yar gidan shi yaya shi Tinubu, Mama Delu mai roci. Dama Jifresh yana ta faɗa, ya ce roci roci, mun kasa gane. He gashi da bakin ki kika faɗi, aikin fi ƙarfi na. Yau wato ɗan samun kaɗan samun waƙa.
Yanzu kike amarya. Kin fi kin fi ƙarfin rai su dina ina fi kafi kafi an
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To, ji mai tallan totuwa. A mutanen TikTok, da Allah ku taya ni ji, ko kuma kunne na ne? Ni dai a gurin ɗaurin aure na ji an ce, ni ne Sa'idu, wakilin Ɗahiru Abdullahi. Wakilin Ɗahiru mai shayi. To kuma na ji amarya tana cewa ba sunan mijinta Ɗahiru ba. Ya abin yake? Anya ku ɗaurin aurenta ne? Ba zuwa aka yi aka samo mai suna irin nata ana ɗaura mai aure aka yi bidiyo don a nuna a duniya ba? Anya ko ɗaurin auren da naki ne ko gafiya? Yaya wakili ya ce ga sunan ango, ke kuma yar azagwaigwai kina daga gefe ki ce ba sunan angon ki Ɗahir mai shayi ba, to sunansa ubanki shegiya? Na ce sunansa Musa ƙarya ƙarya? Yar iska, dabbiya, jaka, mahaukaciya. Wai a rasa auren da za a mutu wai sai a na yar iskar matan nan. Duk auren da ake yi a duniya a rasa auren da za a mutu sai a auren ki da aka biya sadaki wai 500,000. Ni ban ma gama yadda ki aka ɗora auren ba ma, tunda har kika musa kika ce ba sunan mijin Ɗahir ba, kuma maɗaurin aure ya ce suna Ɗahiru. Aka zo aka ce Maimuna Abdullahi. Ya da aka ce a Maimuna Musa. Ni na rasa me matsalar ki da ni. Ki ji da kanki, ni ma an ji da kaina. Hajiya, ni sani na da kika yi a cikin aure kika sanni, ba a bariki kika sanni ba. Ni ko cikakkiyar yar bariki na sanki, tantiriyar yar iska wacce ta ƙwace kayanta daga gaban manzon Allah. Ni a haka na sanki. Ki haɗa kanki da ni? Na fi ƙarfinki har ki mutu. Na fi ƙarfinki har ki mutu. Dan hakan za ki kama kanki, ki kama kanki, ba kya kama kanki ki daɗe kina yi, amma ki bar kiran sunana kuma ki daina zuwa DM kina mun magana bayan kin ƙare ki danna blocking. Sha sha sha, mahaukaciya, dabbiya. To yanzu ni so nake in sani, ko kuma a yan TikTok kuma na me ake cewa ne hisabi. Dan Allah dan Annabi, shi wannan me ake cewa waliyin ango Ɗahir ya ce ko kuma Musa ƙarya ƙarya ya kira ni, ina so in tantance. Ni dai kunne na Ɗahir ya jiye min, Sa'idu ya faɗi. Ita kuma ta ce wai ba sunan mijinta Ɗahir ba. Zan ɗora muku abin da ta zo ta rubuta min yanzu a DM. Ba sunan mijinta Ɗahir ba. To so nake in ji sunansa Musa ƙarya ƙarya. Abin da nake so in tantance kenan. Shi yasa na ce da wahala ma idan aurenki aka ɗaura an je dai an samo suna mai irin naki. Shi wancan shugaban ƙazaman 'yan daudin duniya ya je ya laɓe ya yo bidiyo ya turo miki ku zo ku yi packaging da shi. Dan ni ban ga danginki ko ƙwaya ɗaya cikin ɗaurin auren nan ba. Kyan aure ko a ce danginka ne suka ɗaura maka shi, shine kyan aure. Ba a ɗauko ƙazaman 'yan daudu a hayo su su zo su yi maka ɗaurin aure ba. Mun ga auren zol ma. Mun ga auren zol daga ƙarshe ya aka ƙare. Shi makahon da kuka biya wancan karan kun biya makaho, wannan karan sai kuka biya 'yan daudu suka zo suka yi muku wannan. Duka da sannu. Duka da sannu, yanda na zol ya fashe shi ma haka na Ɗahir mai shayi zai fashe.
Dan haka ki kiyaye ni, ki fita daga idona. Ki kiyaye ni, ki kiyaye ni, na gaya miki. Sha sha sha. Wai Sa'udi ta aura. Ko kwanan nan za a ga yadda za a haifi 'ya'yan Sa'udai. Ɗahir mai shayin shine Sa'udin. Shi ne ya rasa sadakin da zai biya saboda ya san kin riga kin lalace, kin gama, ba abin da zai samu a tare da ke sai 500,000. Jaka ɗaya. Jika ɗaya da miten. Ke sadakinki kenan jika ɗaya a Saudiya. A Saudiya, Maimuna, duk ajinki. Duk ajinki, duk isarki, duk nuna ke shegiya ce, jaka ɗaya da mitan riyal ne sadakinki. Shegiya yar mahaukaciya. Kar ki fita daga cikin rayuwata. Ki shigo rayuwata a wannan kar na tashi cin durin uwarki, ba ni da mai tare ni. Ke kin sani. Kin san wace ce ni, kin sani, sai dai ki ba wani labari. Yar iska, shashasha, mahaukaciya, yar kwakule. Ɗahir, shawara da zan baka daga ƙarshe, ka kula da takashinka, don billahi lazi la ilaha illa huwa kwakule take yi.
Sunanka tun da kai sananne ne, amma akwai shaidu da za su zo su san wane ne wakilin wanda ya karɓa wa ango.
السميع العليم الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Sa'idu Abubakar Liman, ni ne wakilin Ɗahiru Abubakar. Ya turo ni nema masa auren Maimuna Abubakar Adamu, Maimuna Musa Adamu waliyin.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.